Well, assalamu alaikum wa rahmatullah. So a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku yadda ake trading ɗin synthesis, volatility da kuma boom and crash. So idan ka jima kana ganin su amma baka san a ina za ka yi trading ɗinsa ba, yau za mu nuna muku a cikin wannan bidiyo da ma yadda za ku buɗe ku seta har ya kai ga kun yi connecting da MetaTrader 5 naku. So idan wannan shine shigowarka na farko cikin wannan channel, a kada ka manta ka danna mana subscribe, a mana like, idan da question mu haɗu a comment section. So za mu shiga cikin shirin gadan-gadan ba tare da ɓata lokaci ba. So abubuwan da kake buƙata domin ka fara yin trading da wannan broker, broker nan ba kowace broker ba ne illa sunanta Deriv, Deriv broker, Deri Deriv, haka sunan broker, Deriv broker. A wannan broker ne ake trading na synthesis, su volatility, su boom, su crash, su range, ga sunan kala-kala. So abin da kake buƙata domin fara yin wannan shine katin ɗan ƙasarka, Gmail ɗinka da kuma downloading na MetaTrader 5. So in ka ga dama za ka iya downloading ɗin Deriv application shi ma a Play Store. So in ka ga dama za ka na amfani da website. So wannan cikin MetaTrader 5 ɗina ne na yi connecting ɗin ama broker ta, ok, log in detail ɗina. So kuma zan nuna muku yadda za ku yi har ku kai ga nan. So insha Allahu a cikin wannan bidiyo. So da fari zan shiga cikin website ɗin, bana fita. Za ka je ka browser ka, za ka yi searching Deriv. Idan ka yi searching na Deriv ya buɗe maka, already ni gashi na yi searching Deriv, gashi nan kun gani. Kawai ka rubuta deriv.com, gashi a nan. Kawai ka yi searching deriv.com ko kuma ka je ka Play Store ka yi downloading na apps nasu. So sai ka taɓa nan wajen log in ɗin nan. Idan ka taɓa log in ɗin nan, so sai ka tafi ƙasa. In ka yi scrolling zuwa ƙar a nan za ka yi sign up, sai ka zaɓi Gmail ɗin da aka yi amfani da shi, ka danna nan sign up ɗin nan. Gashi ba na yi clicking, na yi clicking sign up. Ok, yana loading largo. So a nan za ka zaɓi Gmail ɗin da za ka yi rijista da shi, ka yi rijista da shi, ka yi KYC da number waya da kuma katin ɗan ƙasanka plastic. So a nan za ka saka Gmail naka, gashi ya buɗe mana. Ok, za ka zaɓi Gmail naka a nan, ka rubuta Gmail ɗinka. Zan yi amfani da, ba mu ga wane Gmail zan sa ne. Ok, zan yi typing ɗin Gmail ɗina ne a nan. Yawwa, za ka yi creating na account, kawai ka danna create account. Da ka danna create account ɗin nan, ok. So da zaran ka yi submitting na Gmail ɗinka, za su ce maka "We have sent a verification link to so so email." Sai ka je ka duba cikin Gmail naka. Bara na fita na je ni cikin Gmail ɗina. Wato gashi mun samu a cikin Gmail ɗinmu, sai ka danna verify my email. Idan ka danna verify my email, gashi na danna, so zai yi loading. Idan ya yi loading ya yi completing, sai ka yi completing na account naka. Ok, gashi nan yana mana loading. Yawwa, it's about to open. Ya. Deriv. So a wannan Deriv ɗin ne za ka yi trading na synthesis. Gashi za mu yi searching na country namu, let's take Nigeria. So ko ma ina ne country naka, sai ka zaɓi country naka. A nan mu za mu ɗauki Nigeria. Choose your country. Citizenship Nigeria. Ok, so a nan za ka yi creating na strong password wanda yake ɗauke da ama capital letter, small letter da kuma character. At least kuma ya je guda takwas. Ok, So za mu yi creating. So idan na ce creating na strong password, kamar haka nake nufi. Misali, gashi nan Audu123, sai ka sa hash. So na farko, alphabet na farko, in kun kula na yi capitalizing nasa, babban letter ne. So kai ma za ka zaɓi ɗaya daga ciki ka maida shi babban letter, kuma ka saka number a ciki, ka saka amma character. An ce character, hash ko slash ko at ko ga sunan dai, duka waɗannan abubuwan da ba ABCD ba, ba 123 ba, su muke kira da character. So a ko ina ka ji an ce maka strong password, so irin wannan shine strong password. So yanzu gashi na yi creating, sai ka danna create password. Okay, gashi nan yana load. So a nan za ka zaɓi currency naka ne, za mu zaɓi US dollar, currency da aka na amfani da shi. Ka kula, za ka ɗauki me? Za ka ɗauki US dollar ne, ba USDT ba. Kar ka ɗau USDT. Idan ka ɗauki USDT, minimum abin da za ka na depositing ina tunanin 50 S ne, $50 ne ina tunanin. So idan ka ɗau wannan USD dollar ɗin nan, ina jin minimum deposit $10 ne in naira. Zan nuna muku yadda ku yi deposit ɗin. Mu je zuwa, ka ɗau US dollar ɗin nan. So za mu yi choosing, mun ɗau US dollar. So gashi nan, a nan za ka zaɓi sunanka, normal name ɗinka da yake jikin katinka za ka saka. Misali Musa, ko kuma misali amma Abba, Abba Garba. Okay, so idan ka saka name naka haka, sai ka yi mai, sai ka danna next. Always ka kula, first name naka da second name. First name, your name, father name, last name. Okay, so haka sai ka danna next. Let's go. So a nan za ka zaɓi date of birth ɗinka. Date of birth nan za ka danna wajen calendar nan, za ka yi clicking, sai ka zaɓi date of birth naka. Misali, date of birth naka za ka danna nan ne ka ɗauko year nan. Ok, in ka yi clicking na nan, a nan za ka na ɗauko shekaran da za ka abin nan, za ka rubuta. Misali, ba mu sa amma misali 1992. Ok, so haka in ka zaɓa 1992, sai ka duba month ɗinka. Month ɗin za ka na clicking nan ne ka zaɓo month ɗin. Misali November 1992, sai ka ɗauko kuma date ɗin, nawa ga wata, misali first, 1 ga wata. So gashi nan ya yi haka. A nan sai ka danna next. Ok, yawwa, so next abin da za ka yi a nan shine sai ka yi typing na account number naka. Ok, amma number wayanka. Idan ka yi typing na account number ka a nan, misali 88122. Ok, haka dai za ka yi typing normal number wayarka, sai ka danna next. So a nan za ka yi selecting na account type ɗinka, sai ka ɗauki wannan na tsakiyar nan, income earning ɗin nan. Ok, so a nan za ka ɗau national ID slip ɗinka, national ID slip a nan. Ok, you can skip it, za ka iya skipping nasa. So don haka ni zan tsaida bidiyon nan a nan. Verification na KYC gashi nan, za ka danna skip, daga baya sai ka yi shi. Ok, you can skip it. I skip it, daga baya mai. Yanzu za mu yi selecting na sauran details namu. Select your employee status. So a nan za ka zaɓa idan kai student ne. Always na yi preferring student, always muna ɗaukan student, you are student. Ok, so za ka zaɓi tax identification number ka, za ka saka ta a nan, country of abin nan ɗinka. So you can try something like this. So tax identification number nambobi ne guda 10 za ka saka su. So mu dai a Najeriya kan kun san iska ce tax identification number mu. So gashi nan, za ka iya generating ɗin nambobi guda 10 ka zuba su. Ok, so let's go. Misali, ok, zan yi go next. Za ka iya skipping ɗin wajen abin nan ɗin nan, wajen me ake ce masa, tax identification number, you can skip it. So next step shine address detail ɗin nan. Address details ɗin nan sai ka rubuta Full address naka nan za ka rubuta full address na unguwan da kake, ka haɗa da local government ɗinka da state naka a nan. So nan town city, za ka faɗi city ɗin da kake. Ok, nan state province, za ka faɗi sunan state naka, za ka yi choosing select state, selecting ne ma za ka yi selecting na state naka. Ok, gashi nan ka yi selecting, sai ka saka zip code. Zip code, idan baka san zip code naka ba, ka je ka Google ka rubuta zip code. Misali sunan garin ku Kano, sai ka rubuta Kano zip code, za ka gani, sai ka ɗauko nambobi ne, ina jin guda shida ne, sai ka ɗauko su, sai ka saka, ka danna next. So next step shine na accepting terms and condition, terms of use da risk warning. So za ka yi scrolling ƙasa, za ka zaɓi no. No za ka yi clicking a nan. Za ka yi clicking if any of the above apply to you, select yes, otherwise select no. Za ka yi selecting no idan kai ba ɗan America ba ne, in baka kuma ba America kake ba, just select no. Idan kuma a America kake da zaune, you can select yes. Okay? Za ka yi ƙasa, za ka yi selecting ticking waɗannan guda biyun. Duka ka yi clicking nasu, sai ka yi create account. Just create. Okay. So bayan ka gama creating na account ɗinka, za ka zo ka dawo asalin website ɗin, sai ka shiga wajen login. Idan ka shiga wajen login, za ka rubuta Gmail ɗinka nan, ka saka password ɗinka da kai creating, strong password ɗin nan da na faɗa muku. So sai ka saka shi a nan, sai ka yi login. Na'am, so da zaran ta buɗe maka haka, za ka ga cikin ta ya buɗe da zaran ka yi login. So abin da za ka yi next shine ka je ka yi completing na profile naka, wato ka yi submitting na KYC detail naka. Za ka danna nan ne, nan wajen profile, ka je ka cika profile ɗinka. Wajen license ɗin nan ka bar shi haka, me ake ce masa license, something license, so ka bar shi haka namu na Najeriya, tax identification number, yawwa, tax identification number. So ka bar shi haka, ba sai ka yi filling nasa ba, ka yi skipping nasa. So bayan ka gama cikewa, sai ka zo ka always idan ka yi shiga abu a cikin wannan wajen, so ba back ɗin wayarka za ka danna ba, no, ba back za ka danna ba. A sama ka kula, za ka ga wajen cancel zai shine back a cikin Deriv. Ba a danna back. In ka danna back, website ɗin zai fita gaba ɗaya. So yanzu bayan haka sai ka yi creating na demo account. Yadda za ka yi creating na demo account, okay, you have to know that Deriv broker ce wacce take ta jima, tsohuwan broker ce, ka samu nutsuwa da ita. Deriv will never scam you, insha Allah. So Deriv, ina tunanin an yi establishing na Deriv 1999. Since 1999 Deriv take aiki. So ɗan baiwa, don't bother with your money. So ka yi creating na demo account, ka fara shinan ya za ka yi trading, ya za ka tunkare ta. Idan ka yi creating demo account, zai baka dama za ka yi depositing ɗin, ina jin ko $10,000 ce, $10,000 ina jin za ka yi depositing. So za ka zaɓi nan ne, nan wajen nan aka yi clicking, sai ka zaɓi demo account naka. So ga shi demo, sai ka yi switching zuwa demo. In kuma a demo kake already, shi kenan. So bayan ka yi wannan, wajen da za ka yi depositing, okay, we have $35,000. So wannan already account ɗin da nake trading da shi ne. Okay, account ɗin da nake trading da shi ne wannan na demo ɗina. So 10,000 za su baka. Za ka iya zuwa nan ka yi resetting nata, ga shi. So in ka yi resetting nata, za ta dawo $10,000 ne. Okay, real. So na ce real, ba da ku nake ba, da wani nake a kusa da ni. So daga nan za ka tafi nan CFDs ɗin nan. Idan ka danna CFDs a nan, za ka ɗauki detail naka. Okay, detail naka, in ka taho CFD ɗin nan, sai ka taho nan, za ka yi creating na standard account a nan. Idan ka ɗauki standard account, ka yi creating, ka yi top up nasa, sai ka danna open ɗin nan. Idan ka danna open a nan, za ka buɗe, za ka ga detail ɗin da za ka ɗauka ka kai cikin MetaTrader 5 naka a nan wajen open ɗin nan. Ina fata ka gane. In ka shigo CFDs, sai ka zo ka nan standard, ka yi creating account a standard, sai ka danna open. Kana danna open, za ka ga log in ɗinka, za ka ga za ka yi creating password wanda aka je ka cikin MetaTrader 5 ka saka. Za ka ga account number ka, ga wata account number na a nan ta yi leaking a nan, ba zan buɗe muku ba. So za ka je ka yi login nasa.
So bara in je ni na yi login account ɗin nan ku gani. Sannan nan wajen a saman nan, a nan shine dashboard ɗinka da aka je ka yi sauran abubuwa. Idan ka buɗe nan dashboard ɗin nan, gashi na yi clicking, za ka ga ga wajen cashier nan. A nan wajen cashier, bayan ka buɗe real account, a cikin nan cashier za ka je ka yi deposit. A nan za ka yi withdraw. In za ka yi deposit a nan za ka yi, in za ka yi withdraw a nan za ka yi. Zan yi bidiyo special yadda ake deposit da yadda ake withdraw a Deriv. Normal naira naka za ka je ka yi depositing a ciki a account da account number naka. So ba buƙatan ka je ka siyi USDT, kawai ka zo ka shiga nan ka yi. So idan za ka yi chatting da support nasu, gashi live chat za ka iya yi ta nan, za ka iya bin su ta WhatsApp. Customer care nasu suna da daɗin chatting sosai ma kuwa. So wannan shine haka za ka zo ka idan za ka yi log out, ga log out nan. So haka cikin ta za ka zo ka nan dark theme ɗin nan, za ka iya cire shi ka maida shi white background. So wannan shine cikin Deriv. Ok, za mu tafi cikin MetaTrader 5 namu, da MetaTrader 5 muke trading. So let's go back. Idan ba ku manta ba, na nuna muku yadda ake ama connecting na account a cikin MetaTrader. Za ka je ka ɗauko detail ɗinka. Akwai bidiyon da na yi na nuna muku, idan baka gani ba zan yi tagging ɗin bidiyon a cikin description na wannan bidiyon, sai mutum ya je shi ya gani. So za ka danna nan ne saman nan in ka shigo MetaTrader 5 naka. Idan ka danna nan, sai ka danna nan sama. In ka yi clicking a nan sama, zai buɗe maka, za ka yi adding. Sai ka danna nan wajen plus ɗin nan da ke sama. So a nan za ka zaɓi, za ka yi searching na Deriv. Idan ka yi searching na Deriv a nan, already ni ga ta nan a nan, Deriv Limited. So za ka danna ko kuma Deriv SBG ɗin nan. So bara mu ɗau Deriv.com ɗin nan. Idan ka ɗauki Deriv ɗin nan haka, so sai ka zo ka nan, sai ka maida shi demo, sai ka sa login account number da aka baka. So idan ka saka ta a nan, sai ka zo ka nan, sai ka saka password ɗin da kai creating. Server ɗinka dama demo ne, so kawai sai ka yi login. Da ka danna login, account ɗinka zai hau. Da zaran account ɗinka ya hau, zai buɗe. So da zaran account ɗinka ya hau, za ka ga gashi kuɗinka ya hau a nan. So sai ka tafi wajen trading, ka tafi chart kawai. Idan ka zo ka chart, so a nan a wajen chart, a nan ne za ka ga duka volatility ɗin da muke da su. Za ka je ka nan quote ɗin nan, za ka yi adding nasu. Zan saka muku, zan rubuta muku sunan pairs ɗin da ake trading nasu a cikin description na wannan bidiyon. Ka duba description na wannan bidiyon, za ka ga link na group namu. Idan baka cikin group namu, kada ka yi missing, ka je ka yi joining na group ɗinmu, both Telegram, WhatsApp da dai sauran social media handle namu. Ka duba description na wannan bidiyo, zan rubuta muku sunan pairs ɗin da za ka yi adding, pairs ɗin da ake trading nasu. Sai ka zo ka tsaya ka nutsu, ka iya trading ɗin guda ɗaya, ka yi mastering guda ɗaya ko guda biyu. So idan ka kasance da channel ɗin nan namu, zan ci gaba da muku bidiyo akan pairs na trading. Okay, pairs na Deriv. A nan ne ake flipping account a Deriv broker ne. Za ka saka $10 ka maida ta $5,000. A cikin Deriv ne ake yin wannan. Deriv, idan kun kula, broker ce wacce ake making daƙiƙan kuɗaɗe. Yanzu ka ƙaddara daga nan volatility 75 a nan, a ce daily candle ne wannan, ka zo ka nan ka labta sell, misali ka analysis ɗinka, ka gano a nan sell za ta yi, ka ƙaddara ka yi catching move ɗin nan, ka yi sell a nan. Haba mana malam, market boom, come down all the way, market come from here. A ce duk da kai kana cikin position ɗin nan aka yi tafiya nan da kai, ɗan baiwa nawa kake tunanin za ka samu? Ka yi amfani da lot size ma 0.000 dewa, nawa kake tunanin za ka samu? Kuɗin ba ƙaramin kuɗi ba ne. So ɗan baiwa, akwai kuɗi a market ɗin nan, kawai ya rage naka ka tsaya ka mai da hankali. So wannan shine Deriv broker. Gashi in ka zo ka nan, a nan za ka yi adding na, in ka taho quote ɗin nan, sai ka tafi plus, ka tafi plus, ka danna ta, za ka yi searching na indices ɗin da kake so ka yi adding. Idan searching za ka yi, kawai ka yi danna ka yi searching. In ba searching za ka yi ba, ga su nan, ga gidan step index, ga gidan range, ga jump, ga crash, ga volatility. Yanzu misali sai ka shiga cikin volatility, ya ga duka volatility ɗin da ake da su ga su nan: volatility 150, 125, 110.
So kowanne kake so ka yi adding, kawai danna shi za ka yi. Akwai waɗanda na yi adding ɗinsu, ba ku gansu a nan ba. So duk wanda kake so ka yi adding, kawai kansa za ka yi clicking. Misali, ina so na yi adding volatility 10, kawai ina clicking har ya tafi, na yi adding nasa. So sai ka yi back, sai ka yi adding wanda kake so. Ga su nan duka wanda kuka ga a nan na yi adding nasa. So ban sani ba, akwai abin da ban taɓa. So ɗan baiwa, za ka iya maida Deriv broker, broker da za ka na trading ɗin duka komi da komi naka na harkar forex a cikinta. Misali, za ka yi depositing na kuɗinka a cikin Deriv broker. Idan kana son trading ɗin su gold, su euro, su GBP, su CADs, so za ka iya yi duka, duka akwai. Kawai wuyarta ka zo ka yi searching a gun adding, ka iya adding ɗin pair ɗin da kake so ka yi trading. So har su ETH, su gold, su Bitcoin, duka ana yin trading nasu a cikin broker nan. So za ka iya dawowa ka tattaro kayanka ka dawo Deriv. A Deriv ne muke da wasu pairs da ake ce musu boom and crash. Bara ku gansu. Ga boom nan, ga boom 1000 nan, so boom 1K. Su wannan pairs ne wanda suke yin spike. Kaga spike suke yi su wannan. Yanzu misali, kun ga wannan duka candle ɗin da kaga a nan, in one minute yake fitowa. Kuwa gashi nan tana tafiya ƙasa a hankali, a hankali, a hankali, tashi ɗaya ta yi boom, sai ta yi sama. Kaga haka take yi. Yanzu kun ga wannan candle ɗin, ga nan tashi ɗaya aka yi wannan candle ɗin, one minute, cikin minti ɗaya aka yi wannan candle ɗin. One minute candle ne wannan. So wannan shine boom and crash. So haka bara ku ga kira shi boom shine mai tashi sama, mai yin spark sama, zai na tafiya ƙasa a hankali a hankali. Bara na muku zooming. Kun gani? Na yi zooming. Kun ga idan yana tafiya ƙasa a hankali a hankali yake tafiya a hankali. Kun ga wannan ƙananan candle ɗin, kowannensu a minti ɗaya aka yi shi. Wannan ƙaton guda ɗaya shi ma a minti ɗaya aka yi shi. Tashi ɗaya zaka ga market ɗin ta yi spike. Amma fa ɗan biyu aka sani tana da wani hali, ba kowa zai faɗa maka ba. Amma halin wannan boom and crash ɗin shine ba su fiye jin stop loss ba. Za ka saka stop loss ɗinka a nan, misali ka saka stop loss ɗinka a nan, ka yi selling, market ɗin ta taho, tana tafe, tana tafe da kai, tana tafe. Da aka zo nan sai market ɗin ta yi spark, boom, stop loss ɗinka tana nan ko? To market ɗin he ta wuce, he ta zo wajen nan za ta cire ka, he ta ma ƙari a stop loss ɗinka. Misali, stop loss ɗinka $2 ne, to sai ta ci maka kusan $4 ko $3 tukun za ta fitar da kai. Spark take yi, tahi ɗaya boom, ba ta fiye jin SL ba wallahi. Akwai lokacin da ina koyo sosai, ban san Deriv sosai ba, sai da na yi losing kuɗi sosai. Wallahi na ɗan sha wahala, ba wanda ya faɗa min wannan sirrin cewar ba ta jin stop loss. Guys, ku gode Allah. Normal, mu je tafiya. So ba zan cika ku da surutu da yawa ba, zan bar ku a nan, a dage a nemi karatu. Zan yi iya ƙoƙari na, zan na creating muku bidiyo akan pairs ɗin nan na Deriv. Idan da mai question ya yi a comment section. Idan akwai abin da ya cushe maka kai, ko kuma dama ka san Deriv, kawai akwai abin da ya cushe maka kai akai ne, so you can ask me. In ya fi ƙarfi na nima, I can ask my oga nima. Okay? So Allah ya ba mu sa'a. Thank you all guys.